Yace walam bi annal irtha naw'ani, ka sani rabon gado kala biyu ne, akwai fardu, akwai farali, akwai ta'asibu ko wa ta'asibun alama kusima, yadda ake rabawa kenan. Yace to in kana so ka gane ɓangaren farali, yanzu babun na ne na ta'asibi ne ko na farali anan? A wanne babi muke? Babun farali. To yanzu ya buɗe maka ƙofa don ka bambance ashabul furud da asaba. To yanzu bai zo asaba ba, sai mun gama wannan babun sannan za mu asaba. To shine yace maka ka sani ashabul furud ɗin nan su ne falfardu ashabul furud fi nassil kitabi sitta, guda shida ne. Guda shida ne waɗannan furud ɗin da aka ambata a cikin Alƙur'ani. Yace nisfun, akwai nisfi, rabi kenan ko, 1/2. Sai me? Sai wa rubu'un, sai 1/3. Rib'un, nisfun wa rubu'un, thumma nisfur rubu'i, sai kuma rabin rabi. Nawa ne rabin rabi? Yawa, 1/8. Rabin rabi 1/8 kenan. To shi yasa ya ce maka da rabi, da rabin rabi ko da rabi, da rabinsa, da kuma rabin rabi. Kun gane? Rabi 1/2, rabin rabi shine me? 1/4, rabin rabin rabi nawa? 1/8. To shine malamai sukan sa su ce akwai daliqatu tanzil, akwai tadalli. Za a ce maka nisfun wa nisfuhu, an nisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi, da rabi da rabinsa da rabin rabinsa, shikenan. Rabi 1/2, rabinsa 1/4, rabin rabinsa ɗaya bisa. To sai kuma ya ce wathuluthu wasudusu wasudusu wasulusu bi nassi shar'i ko wasudusu wasudusu, da thuluthi 1/3, wasudusu da 1/6 bi nassi shar'i, wannan dukkaninsu ya zo a nasi na shari'a. Sai ce wasuluthani, da kuma 2/3, fahuma tamamu, dan haka wannan sun cika guda nawa yace dama? Shida. Ya ce nusufu, ya ce rubu'u, ya ce sumunu, ya ce sulusu, ya ce sudusu, ya ce sulusani, sun cika ko? To yanzu sai ka dawo ka neme su a cikin nassin Alqur'ani. Nisfun, a ina nisfu ya zo? Yusikum Allahu fi auladikum ko fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn wa in kanat wahidatan falaha an-nisfu. Sai kuma can a aya ta 12, wala kun wala kumur wal menene, walakum nisfu ma taraka azwajukum. Sai ka tafi can, wa in kana wa in imrun halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu. Kaga din nisfu ya zo a Qur'ani so uku kenan ko a cikin waɗannan ayoyi. To sai kuma mu ɗauki rubu'u. Rubu'u nawa ya zo? Biyu. Rubu'u guda biyu ne a aya ta 12. Fa in lam yakul lakum fa in lam yakul lahunna waladun falakumur rubu'u. Sai kuma walakum walahunna rubu'u mimma taraktum, walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakun lakum walad. Yau waɗannan guda biyu aka ambace. Sai a thumunu 1/3, shi kuma ɗaya ne gade ne ko falahunna thumun fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin yusa min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. To sai kuma mu dawo ɓangaren thuluthani. Su kuma thuluthani an ambace su so biyu.
A aya ta 11 da kuma aya ta 176. An ambace su a aya ta 11: yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu haddil unthayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha, asalin sa thuluthani ne, thulutha ma taraka. Sai kuma can wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad fa in kana tathnatayn falahuma thuluthani mimma taraka wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falidhakari mithlu haddil unthayni. Sai kuma mu duba ɓangaren shi kuma as-sudusu, as-sulusu 1/3, shi kuma an ambace shi a waje biyu. Akwai a aya ta 11, akwai a aya ta 12. Fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi as-thuluthu. Sai kuma can fa in kanu akthara min dalika fa hum shuraka'u fi thuluthi, kaga shi ma mun same shi a cikin Alqur'ani. Sai kuma as-sudus, shi kuma an ambace shi, shi yafi kowanne yawan ambato a cikin Alqur'ani. Wali abawaihi li kulli wahidin minhuma as-sudusu fa in kana lahu ikhwatun falaha as-sudus ko.